Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili. Kamar yadda muka saba, idan muka samu lokaci mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba, ko kuma mu ɗauki wasu ɓangarori mu ba ku shawarwari, ko kuma in ce mu ba da shawarwari yadda mutane za su kula da wani ɓangare na jiki nasu, ko kuma abin da ya shafi zamantakewa, ko kuma abin da ya shafi lafiya, ko kuma abin da ya shafi gyaran jiki. To insha Allah a wannan karan ma za mu yi magana akan matsala ta sanyi, wato infection, ciwon sanyi. A wannan bidiyon za mu yi magana akan wannan matsala ta infection, wato ciwon sanyi wanda ake cewa gonorrhea. Shi dai kalmar sanyi kalma ce ta Hausa, wanda su Hausawa sun raba cututtuka kala biyu ne: akwai cututtukan zafi, akwai kuma cututtukan sanyi. To kuma su cututtukan sanyi su ne suka rarrabu har suka zo ga kan farin sanyi wanda ake cewa sanyi na mara, ko kuma sanyi wanda zai taɓa duk wani shingen kariya na majina a jiki, to shine ake cewa sanyi na farin sanyi. To insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana takaitacciya akan shi wannan sanyi ɗin, domin mutane su ƙara gane menene sanyin, sannan kuma su san illolin shi, sannan kuma su ji shawarwarin da za mu ba da haɗe da maganin da mutum zai iya amfani da shi domin ya magance wannan matsala ta sanyi. Shi dai a ma'ana idan aka yi maganar sanyi, ana magana ne kamar shigan ƙwayoyin halitta jiki, ƙwayoyin cuta, shigar ƙwayoyin cuta wani ɓangare na jiki wanda ake magana akan mara, ma'ana shigan ƙwayoyin cuta marar mutum, namiji ko mace, wanda wannan shi shigan ƙwayoyin cuta ɗin na mara na namiji ko mace yana da alamomi daban-daban. Yana da alamomi daban-daban da mutum zai iya gane cewa yana ɗauke da cutar sanyi, wanda babban alaman da ake iya gane cewa akwai ciwon sanyi a jikin mutum shine wannan fitar farin ruwa ɗin. Fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina wanda zai fita da wari ko kuma wani irin wari dai wanda ba a saba ji ba. To wannan shine yake nuna cewa mutum yana ɗauke da cutar sanyi. Daga cikin alamomin shine wannan fitar wannan farin ruwa ɗin, farin ruwa mai wari ko mai ƙarni ko kuma mai wani tashi dai a jiki. To shine yana daga cikin alamomin ciwon sanyin nan, wannan fitar farin ruwa ɗin. Sai kuma ƙaiƙayin gaba, wanda idan mutum ya sosa ya ji gurin yana ɗaɗewa ko kuma gurin yana ƙuraje, ko kuma lokacin da mutum zai yi fitsari sai ya zamana yana jin zafin fitsari. Idan mutum zai yi fitsari yana jin zafi kafin ya yi fitsarin ko kuma bayan ya gama. Shi ma wannan alamu ne da yake nuna cewa mutum yana ɗauke da cutan sanyi. Ko kuma ciwon mara, mutum yana jin marar shi tana yawan masa ciwo. To duk yana da iya zama daga cikin alamomin ciwon sanyi, domin sanyi akwai alamominsa da yawa, kamar ƙaiƙayin jiki, duka yana iya zama daga cikin alamomin sanyi. Amma manyan alamomin da ake ganewa shine ta hanyar fitsari. Idan mutum zai yi fitsari yana zafin fitsari, ko kuma yana yawan fitsari, yana yawan fita fitsari akai akai, ya ga fitsarin shi ma yana canza kala, kuma fitsarin shi idan ya fitsarin ya ji yana zarni ko kuma yana wari ko kuma yana wani hamami, yana wani irin tashi dai. Sai kuma wannan ƙaiƙayin gaba ɗin, idan mutum ya sosa ko kuma idan mutum ya sosa sai ya dinga ɗaɗewa gurin, ko kuma ya dinga yin ƙuraje a jikin mace ko kuma a jikin namiji. Duka wannan yana iya zama daga cikin alamomin da ake gane cewa namiji yana ya mutum yana ɗauke da cutar sanyi. Yawwa, wanda kuma shi sanyi ga mata yana ɗauke musu ni'ima, ya zamana ba su da ni'ima kwata-kwata. Kuma shi wannan rashin ni'ima ɗin a mace, wannan yawan bushewar ga a mace ba ƙaramin illa ba ne ba. Mace ta ga gabanta yana bushewa, ba wani ni'ima a tare da ita, wannan ba ƙaramin illa ba ne a jikinta, domin idan tana fama da wannan matsala ɗin to za ta ke rashin sha'awa. Idan tana rashin sha'awa za ta ke jin zafi lokacin da namiji zai kwanta da ita, za ta ke yawan jin zafi, kuma sannan ba wata ni'ima a tare da ita, ga tana yawan jin zafi kuma ba za ta ke jin sha'awa ba. Kun ga wannan babban illa ne a jiki. To shi yasa yawanci ma idan mace ta gama amfani da magungunan sanyi, to ana buƙatar kuma ta yi amfani da abin da zai ƙara mata ni'ima a tare da ita domin kula da zamantakewa. Haka shi ma namiji idan ya yi magungunan sanyi, idan ya yi amfani da abin da zai wanke masa dattin mara, ya wanke masa duk wani datti da maran shi ya samu, in ƙaiƙayi ne na fata, tunda in aka ce an samu ƙaiƙayi to kuma kun ga abu ne ya shafi fata kenan, shi ma ya amfani da maganin da zai wanke masa duka wannan larurorin a tare da shi, Sannan kuma sai ya nemi maganin da zai ƙara masa kuzari, ya ƙara sha'awa, ya ƙara masa ƙarfi domin samun biyan buƙata na iyali. Domin maza da dama suna fama da wannan matsala ɗin ta rauni, wanda kuma wasu in ka bibiya sai ka ji abin da ya haddasa musu wannan matsala ɗin, wasu matsalolin istimna'i ne, wannan wasa da al'aura ɗin shine idan namiji ya yi bai nemi magani ba sai haddasa masa wannan matsala ɗin. Wasu kuma infection ne, wato sanyi ne ya taru ya musu yawa a mara. Wani dama shi ba ruwan shi da ya nemi magani, wanda kuma ana buƙatar aƙalla duk kwana 40 mutum ya nemi abin da zai wanke masa dattin ciki da dattin mara, ya wanke masa hanyoyin jini. To wasu su ba ruwansu, ba ma sa tashi neman magani sai sun ji larura ta yi ƙarfi a jikinsu, wanda hakan kuma yakan sa ya zama na in ba su dace da maganin da za su yi amfani da shi tun da wuri ya magance wannan matsala ɗin ba, sai ku ga mutum yana ta fama.
Assalamu alaikum 'yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
To saboda haka ya kamata a kula. Shi matsaloli na sanyi yana daga cikin, kamar yadda a wancan bidiyon na faɗa cewa matsalolin istimna'i yana daga cikin laruran da take taka muhimmiyar rawa wajen samar da matsaloli ko kuma sabbaba matsaloli a jikin maza da mata. To sai sanyi. Sanyi shi ma yana taka muhimmiyar rawa wajen sabbaba matsaloli na auratayya a tsakanin maza da mata. Domin kuwa idan a maza ne, zai zama na ba kuzari, ba sha'awa, ba wani ƙarfi, sai mutum ma ya zama na gaban shi ya zama ɗan ƙarami. Ita kuma mace ba sha'awa, ba ni'ima, ba wani ɗanɗano ko kuma wani shauƙi da zata na ji na mu'amala. Ko namiji ne ya kusance ta, ba zai ji wani shauƙi ba. Haka ita ma da aka kusance ta, ba za ta ji wani shauƙi ba. To kun ga waɗannan suna daga cikin illolin da shi sanyi yake iya haddasawa a jiki. Saboda haka a wannan bidiyon akwai hanyoyi da dama na ɗaukan cutan sanyi. Na farko, ana iya ɗauka a banɗaki. Idan mutum banɗakin su ba sa kula da shi, ba a kula da tsaftan shi, to idan mutum ya zo lokacin da ya yi amfani da banɗakin nan, to zai iya ɗaukan wannan cuta, ƙwayoyin cuta na sanyi, tunda dama bacteria ne, ƙwayoyi ne na cuta, to zai iya ɗaukan su ko a banɗaki ko kuma mu'amalar aure. Idan misali mutum yana da mace kuma sai ya tafiya, inda ya tafiyan nan ya ɗauko ƙwayoyin cutar sanyi, sai ya zo kuma yake kwanciya da mace, to shi ma bayan lokacin da yake bayan shi ma bayan ƙwayoyin cutar da suke jikin shi, zai zama na matar ma ya sa mata wannan ƙwayoyin cutar. Haka ita ma idan akwai kishiya, still ita ma za ta iya samu. Haka idan mace ce ta je wani guri, ko gidansu ne, ko kuma wani taro ta je, ko wani biki, ko wani suna ta je, to ta yi amfani da banɗakin su, tana iya ɗauko wannan cutar ta sanyi, sai ta zo ta shafa wa mijinta, ta shafa wa kishiyarta, ta shafa wa 'ya'yanta, ta shafa wa duk waɗanda suke rayuwa da ita. Sai kuma mata ana so su kiyaye wajen yin tsarki. Ana bambance tsarkin fitsari da na bayan gida, ya zamana ana kiyaye wannan tsarkin, domin ana iya ɗaukan cuta ta bacteria ta hanyar amfani ta hanyar tsarki idan mace bata kula ba sosai. Shi ma wannan hanya ne da mace takan iya ɗaukan cutan sanyi. Saboda haka akwai hanyoyin kare kai da ake amfani da su, shine kamar tsafta. Yawwa, tsafta, a kula da tsaftar jiki, tsaftar hannu lokacin da mutum zai yi tsarki, ya kula da tsaftar hannun shi, sannan ya kula da tsaftar tsiraicin shi, ya kula da tsafta ta wannan gurin ma. Sannan kuma ana so buƙatar mutum ya dinga shan ruwa akai-akai, sannan kuma ana cin abinci mai tsafta. Ko abincin da ka samu ba wanda kake so ba ne ba, to ya zamana mutum ya kiyaye wajen yayi amfani da abinci mai tsafta da kuma ruwa mai tsafta, sai kuma yawan shan ruwa. To daga ƙarshe zan so in ba da maganin da za a iya amfani da shi domin magance wannan matsala ta sanyi. Akwai wani ɓawo da ake ce masa cinnamon stick, cinnamon ko kuma alƙurfa ko kuma ƙirfat. Ana nan ana sai da shi a wajen masu kayan ƙamshi, ko wajen masu Islamic center, ko wajen masu sai da kayayyakin shayi, spicy kenan. Cinnamon stick za ku gan shi ɓawo ne. To wannan ɓawon kuma yana da ƙamshi, sannan an ɗanɗana shi yana da ɗan zafi, sannan kuma yana da zaƙi.
Yana da ƙamshi. Yanzu an ajiye shi a nan, yanzu nan za ku ji gurin ya ɗauki ƙamshin shi, yana ta tashi. To saboda haka sai a kiyaye wannan. Shi kuma wannan cinnamon ɗin, idan an samo shi, ana yin shayin shi ne. Namiji ko mace duka za su yi amfani da shi. Ana shayin wannan cinnamon ɗin, in aka yi shayin shi, ana shan shayin shi da safe kafin a ci komai. Misali, idan garin shi aka yi, za a ɗebi ƙaramin cokali a zuba a ruwan zafi kofi ɗaya, a bar shi ya ɗan jiƙu minti 5 haka. Za a iya sa siga, za a iya sa zuma, sai a sha kafin a ci komai da safe da ɗan ɗumin shi. Kullum haka za a ke sha da safe kafin a ci komai. Kullum haka za a ke sha. To insha Allah daga sati 1 zuwa sati 2 duk wani datti da yake maran mutum zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi like, sannan ku share domin wasu su amfana. Mun gode.